Wani supplement ya kamata ki sha idan kina mace? Na farko, menene supplement? Idan aka ce supplement, ana nufin akwai abu amma sai a ɗauko wani saboda a sa shi a makwafin shi, ko kuma saboda dai a sa in akwai abun, wannan abun ya ƙara mishi armashi. Kamar yadda Bahaushe yake cewa, idan kina da kyau ki ƙara da wanka. Ba wai baki da kyau ba ne, a'a, amma za ki ɗauko huda, za ki ɗauko jagwal, za ki ɗauko rumbuɗa kumatu da sauransu za ki saka. Shi ne supplement. Supplement ba wai babu wannan abun a jikinki ba ne, amma idan aka yi amfani da wannan supplement ɗin zai taimaka ma jikinki ya yi aiki. Shin supplement yana da kyau ko kuma bayi da kyau? Shan supplement idan baki da lafiya ne, ko idan likita ne ya rubuta miki, ko kina da wani matsala da ake so a magance, za a ce ki sha supplement. Sannan supplement kala-kala ne, kuma za a baki supplement yanayin irin matsalanki, sannan sai an duba kalan matsalanki sannan za a baki supplement. Supplement ya riga da ya zama ruwan dare a cikin mata yanzu, kowacce supplement take sha. Baki da lafiya, baki da abin nan, kowacce supplement. Supplement, ku sani, supplement aka ce, ba wai babu ba. Sannan ba dole sai a wurin supplement za ki samu abin da ake so ba, za ki iya samun supplement a cikin jiki. Matan da suke shan supplement saboda jikinsu yayi kyau, saboda fatan su yayi kyau da sauransu. Wannan supplement ɗin da ake baku, ba mu san me aka haɗa da su ba, ba mu san meye a cikin su ba. Ba za ki iya samun abubuwan da kike nema a cikin supplement idan kika haɗa juices masu rai da lafiya, kika haɗa abinci mai rai da lafiya. Juices ko beetroot juice, kika zauna kina shan beetroot juice na wata ɗaya, sai kin faɗa min yadda jikinki zai yi. Na farko kenan. Masu shan supplement saboda su ƙara nan wurin, su ƙara can wurin, akwai matsala. Kuna shan abubuwan da ƙila za su zo su taɓa muku hormones ɗinku, shi yasa yanzu hormonal imbalance sun yi yawa a jikin mata. Kowacce tana da matsalar rikicewar jinin al'ada, hormonal imbalance, ke kika ja ma kanki. Sannan gashi nan mata cancer ya musu yawa, ku kuka ja ma kanku. Abu na gaba shine matan suke shan supplement saboda nan ya girma, shi yasa high prolactin yake damun ku. Za ku je ku sha abin da zai zo ya sa nan wurin ya kumbura, prolactin ɗinku ya yi sama, sai ku zo kuna fama da matsalar high prolactin. High prolactin kuma wallahi ko da 1% ya sama sai ya hana ki haihuwa. Idan baki yarda ba, ki tambayi matan da suke da high prolactin, za su baki labari. Don haka ni ba na ce a daina shan supplement ba ne, amma abin da na sani, ba a shan supplement haka nan. Ba a shan supplement saboda kawai wance ta sha supplement, sai in baki da lafiya. Idan kina so ki ƙiba ne, hajiya ta, in wata matsala gare ki yanzu, a sauke wannan matsalar. Ki ba jikinki lokaci a hankali, within some time za ki ƙiba, za ki dawo yanda kike. In ramewa kike so ki yi, akwai hanyoyin ramewa da sauransu, abubuwa da yawa. Supplement ɗin nan sun yi yawa, hormonal imbalance da high prolactin sun yi yawa, mata ba su da lafiya, kuma ba ku da aiki sai shan supplement. A dai bi a hankali, saboda wani abun wallahi zai kai ki ruwa.